Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa kashi na 36 na marubuciya Amira Adam. A hargitse Jafar ya koma ɗakin Dada don sai a wannan lokacin ya tabbatar da abin da ta faɗa. Yana shirin yi mata magana ya ji ta ce, "Ato, wallahi matuƙar Jafaru zai dinga zuwa yana yi mani maganar uwa ne. Na dai faɗa maka sharaɗina." A can uwarsa ta hana yarinya sukuni, yanzu kuma ta bar gidan ma zai zo ya hana ta yin laulayin cikin kwanciyar hankali. Dadi banda haƙuri babu abin da yake ba wa Dada, sai da ta yi faɗa mai isarta sannan ta miƙa Jafar waya. Saboda tsabar takaici ko kallon Dada bai yi ba, ganin ba shi da niyyar karɓar wayar ya sa Dada ta ce, "Ka san dai Saratu ta fi ka ƙarfin jini Mamman, to ga dai shi dai ƙiri-ƙiri na yi wa Jafar magana, ya mayar da ni garu. Ni dai ka duba Allah da Annabi Mamman, ka ce Jafaru ya fice min daga ɗaki. Kwaran kwatsa dubu ko bai shaƙe ni yanzu ba, na san kaɗan ya rage." Dadi ya katse wayar Dada nan take ya kira Jafar, kamar ba zai ɗauka ba ya haɗiyi yawu mai ɗaci sannan ya ɗauka. Yana ɗauka ya ce, "Dadi." Dadi ya kaɗe shi ya katse shi ya ce, "Ka zo gida yanzu nan, ina son ganin ka." Iya abin da Dadi ya faɗa kenan ya katse wayarsa. A kufule Jafar ya dubi Dada ya ce, "Wallahi Dada, idan baki kai ni wajen hukuma ba ni zan kai ki, kuma duk abin da ya faru da matata ke ce. Sai ka fara kai ƙarar Saratu tukunna, kai wallahi bari Inusa ko Isuhu wani ya zo. Su zo, Saratu ma bata daki uwana a banza ba, wallahi sai na kai ƙararta, idan ya so Jafaru ka ɗaure ni har igiya ya yi saura." Jafar bai tanka mata ba ya fita cikin ɓacin rai. A hanyar ya ci karo da na Madina har ya kusa bangaje shi, da mamaki ya bi Jafaru da kallo sannan ya shige wajen Dada. Wani irin mahaukacin gudu Jafar yake yi a cikin ɓacin rai kamar zai tashi sama, haka ya ƙarasa gida. Lokacin Dadi da iyalansa gaba ɗaya suna babban falo a zaune. Kowa ka dubi fuskarsa ɗauke da damuwa, duk da lokacin Dadi bai sanar da su hukuncin da ya yanke a kan Mami ba. Jafar na shiga ya nemi waje ya zauna, Dadi ya dube su ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Kowannen ku ya san abin da ya faru, ya san abin da ya faru dangane da mahaifiyarku tsakaninta da Uwani. A don haka ne kuma Dada ta yanke hukunci sai Jafar ya sawwaƙe mata, kuma har a yanzu Dada tana kan bakarta. Don bata wuce ba." Da sauri Auta ta ɗago tana kallon ta, idanunta suka ciko da ƙwalla don ko kaɗan ba ta ƙaunar rabuwar Uwani da yayanta. A nan ne kuma yake sanar da su hukuncin da shi ma ya yanke a kan Mami. Shiru falon ya ɗauka, duka zuciyoyinsu na suya. Anti ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Amma Daɗin yara, wannan hukuncin ya yi tsauri da yawa a wajen Anti Saratu saboda kaga." Cikin tsawa ya ce, "Na riga na yanke hukunci, bana buƙatar wata doguwar magana." Shiru gaba ɗaya suka yi cikin jin haushi. Madina ta dubi Jafar ta ce, "To ya Jafar, ba shi kenan ba, tun da dama baka taɓa sanar da Anti Safina kana da aure ba. Ai ta zo maka gidan." Kallon da Jafar ya wurga mata ne ya sa ta sha baki ta tsuke. Da mamaki Dadi yake kallon Jafar cikin kallon tuhuma. "Kana nufin baka taɓa sanar mata cewa kana da aure ba? Hankalinka ɗaya kuwa Jafar? A haka za ka iya riƙe mata biyu?" Jafar abin duniya ya gama haɗe masa kamar zai yi kuka ya ce, "Mami ce ta bani umarnin haka." Nan take ya kwashe yadda suka yi da Mami. Dadi ya jinjina kai rai a ɓace ya ce, "Ka ci gaba da bin ra'ayin mahaifiyarka a kan cikin gidanka, sai ka auna a mizani. Duk lilan da take ɗora ka mai inganci ne ko kuwa lilan keken ɓera ne. Ba hana ka yi wa mahaifiyarka biyayya ba, amma ka san irin umarnin da za ta baka ka ɗauka. Yanzu kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ruwanka ne ka sanar mata kana da aure, ruwanka ne ku ci gaba da tafiya a haka, amma ina mai tabbatar maka da sannu-sannu sannu-sannu ba ta hana zuwa, ba za a daɗe ba za a zo daidai lokacin kuma.
Kuma akwai ranar ƙin dillanci. Wato ranar da hajar sarki ta ɓata. Sai wannan lokacin nadamar hakan ta lulluɓe Jafar. Tabbas shawarwarin Mami kaso 90 da take bashi ba masu ɓullewa ba ne. Dadi, maganar Uwani fa? Jafar ya tambaya gabansa na faɗuwa. Ya ce, Dada ta hau dokin zuciya kuma kai shaida ne, bata iya fushi ba. Sannan ina mai baka umarni, matuƙar maganar Uwani ce ta kai ka cikin gidan nan, ban lamunce maka a matsayina na mahaifinka ba. Saboda ni kaina sharaɗi ne da umarnin mahaifiyata ta gindaya mini. Kamar yadda na faɗa maka, ka je ka ci gaba da addu'a, amma yanzu haka matarka ba ta cikin garin nan. Dada ta tabbatar mini da ba ta garin gaba ɗaya. Sai ka je ka ci gaba da shirye-shiryen bikinka. Jafar bai tanka masa ba, ya miƙe yana haɗa hanya. A haka ya nufi sashensu da yake jin ya zame masa tamkar kufai. Duk da Anti Saratu bata kyauta ba, amma hukuncin da Dada ta ɗauka a wannan karon ya yi tsauri. Don Allah idan an kwana biyu ka sake zuwa ku sake ba ta haƙuri. Uwani ta da ɗakinta. Dadi ya jinjina kai cikin damuwa ya ce, Zainabu, har yanzu baki san Dada ba. A soyayyar da Dada take wa Uwani bana jin a kwana kusa za ta sauko daga dokin zuciyar da ta kai. A sanin da na yi wa Dada, idan aka matsanta da maganar, wallahi tsaf za ta iya kai Jafar gaban kotu akan sai ya ba ta takardarta. Addu'a dai ita ce mafita kawai. Anti ta furta, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin gaba ɗaya, suka amsa da amin, don hukuncin gaba ɗaya bai yi masu ba, daga na wajen Dada har na wajen Dadi. Sannan hankali Jafar ya aura wa kansa zaman cikin ɗaki, haka yake wuni da kwana cikin damuwa, ko abinci baya ci. A ɓangare ɗaya kuma Safina ta gagara gane kansa, matsananciyar damuwar da yake ciki ta haifar masa da wata irin rama. Sau tari idan Auti ta aika masa da abinci sai dai a dawo mata da shi. Hakan ya sa wata rana ta samu Dadi da zancen da ya je ya same shi, ya taushe shi ko zai rage wata damuwar. Mami kam tunda ta koma zaman gidan mahaifinta sam bai mata daɗi ba, duk da ta sa Ibrahim ya saya mata kayan abinci da kayan shayi, amma zuciyarta kullum a zazzalarta take a kan Dadi na can shi da Anti suna cikin farin ciki. Jafar ma ya kira ta ya tambaye ta abin da take buƙata, ta ce masa Ibrahim ya saya mata komai, don haka shi kuma ya tura mata kuɗi ya ce ta yi masu buƙatun da su. Da yake a lokacin duk sun samu albashi shukura ma, sai daga baya take jin labarin abin da ya faru, hakan ba ƙaramin sosa mata zuciya ya ba. A yanzu babban tashin hankalin da Mami take ciki bai wuce idan bikin Jafar da Safina ya zo yadda za ta ji da ƙawayenta ba. Yanzu sai na ce daɗin yara ne ya turo ni gidanmu, kai ba zai yiwu ba. Mami ta raya a ranta, ko kuma zan gayyato su wannan gidan. Gaskiya ba mutunci na ba ne na gayyato su gidan nan. Haka Mami ta dinga saƙa da warwara. A haka har dabara ta faɗo mata wacce ta san za ta fitar da kanta kunyar cikin ƙawaye, tunda ta riga da ta gama raba invitation. Sosai Dadi ya masa faɗa da nasiha, haka ne ya sa Jafar yake ɗan shan ruwan shayi da safe da yamma. Sai dai abin da yake damunsa a kullum ya kira layin Uwani sai dai ya ji a kashe. Kamar yadda Jafar ya yi wa Safina alƙawarin halartar taron dinner, hakan ne ta kasance. Kasancewar familin mahaifi da mahaifiyar Safina duk mutanen Kano ne, hakan ya sa mahaifinta ya yanke shawarar yin bikinta a gidansa da ke unguwar Sharaɗa. Jafar da Safina sun yi shigar faful kuma ba ƙaramin kyau suka yi ba, katafaren hall ne da ya amsa sunansa, wanda duk mahaifin Safina ne komai. Jafar ya ɗan saki jiki yana ‘yar walwala ganin yadda Safina ta damu da damuwarsa. Don tun tana tambayarsa har ta haƙura ta watsar, tunda amsar a kullum ɗaya ce, ita ce babu komai. Mami ita da ƙawayenta sun yi shiga ta alfarma, kuma da yake tana cike da su Dada, babu mutum ɗaya daga ɓangaren Dadi da ta bawa gate pass. Anti ma da farko ba ta yi niyyar zuwa ba.
Sai da Shukura ta bata gate pass ne ta yi ta roƙonta sannan ta amince. An yi taro lafiya an gama lafiya cikin farin ciki da ƙayatarwa. Daga nan hall kuma mami kai tsaye gidan Daddy ta wuce. Tana zuwa kai tsaye ta wuce ɗakinsa, a lokacin da ta shiga yana zaune a kan kujerarsa. Da mamaki ya bi ta da kallo, ko gaisuwar arziki ba ta haɗa su ba. Mami ta ce, "Daddyn yara, kada ka yi mamakin ganina. Na zo ne domin a yi bikin ɗana da ni. Idan aka kawo amarya zan yi tafiya ta na bar maka gidanka." Bata jira cewarsa ba ta fice fo. Daddy ya bi ta da kallon mamaki ya mamaye shi, ganin har a lokacin babu nadama a tattare da ita. Duk wani abin da ya danganci abinci da hidimar mutane Daddy ya damƙa wa anti. Don haka mami ta sake kullatar anti, hatta su Dada babu kallon arzikin da ya sake haɗa ta da su. Su ma kuwa daga ɓangaren su babu wanda ya yi gigin zuwa sashenta. Washegari ne ya kama ranar Lahadi, kuma a ranar ne dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Jafar da Safina a kan sadaki ₦200,000. Bakin mami saboda farin ciki ya ƙi rufuwa, haka daga ɓangaren Safina ji take tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. A duk duniyar nan bayan ni bana jin akwai wacce za ta so ki sama da Dada. Uwani, kada ki yi wa Dada mummunar fahimta. A ɓangaren Uwani kenan muka koma, inda mahaifiyarta take gaya mata, a duniyar nan babu wanda zai so ki fiye da Dada. Uwani, kada ki yi wa Dada mummunar fahimta, domin soyayyar da take yi miki ce ta sa ta ɗauki wannan matakin a kanki. Kada ki sake ki bata kunya. Uwani, matuƙar kika bi abin da Dada ta nusar da ke, wallahi ba Jafar ba, hatta mahaifiyarsa muna zaune sai ta nemi bikonki. Ke dai ki kwantar da hankalinki, kada ki saka wa kanki damuwa, kin san dai ba ke kaɗai ba ce. Ki kula da kanki har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya. Maryama ta yi wa Uwani nasiha, gyaɗa kai Uwani ta yi idanunta na cikowa da ƙwalla. Sau tari mahaifiyarta na zama ta yi ta ɗebe mata kewa, haka daga ɓangaren mutanen gidan babu wani bambanci ko ƙyama da take fuskanta, da yake Uwani ba ta da wuyar sabo, ta saba da 'ya'yan gidan. Uwani tana yawan tashi sallar dare ta kai wa Allah kukanta, sai dai a kullum ji take soyayya da kishin Jafar na sake nukurkusarta, musamman da ta kasance ranar Lahadi, kuma a ranar ne take da tabbacin an ɗaura wa Jafar aure da Safina. Wani abu mai nauyi ta ji ya danne mata zuciya, ta miƙe ta shiga banɗaki, sai da ta ci kuka ta ƙoshi sannan ta yi wanka ta dawo ɗaki ta kwanta. Tun da gari ya waye mahaifiyarta ta lura da yanayinta, tambayar duniya ta yi mata, Uwani ta ƙi gaya mata, sai ce mata ta yi kawai cikinta ne ya ɗan yi mata ciwo. Yamma likis Jafar ya tura mota aka ɗauko Safina, sai da aka fara kawo ta nan gidan Daddy aka kai ta kowane ɓangare ta gaida su, sannan aka sake fita da ita aka wuce da ita gidanta. Ƙawayen Safina kusan su huɗu ne suka zauna zaman jiran sayan baki, da mamaki sai gani suka yi shi kaɗai ya shiga hannuwansa ɗauke da ledoji. Sam Jafar ba shi da ra'ayin wani sayan baki. Don haka ganin babu wata fuska ya sa Safina ta yi masa raɗa a kunne. Sallama suka yi masa, kowacce ta ɗauki jakarta ta fita. Har sun kusa gate Jafar ya bi su ya ce akwai abokinsa Muhammad zai mayar da su gida. Suna fita ya sa sakata ya dawo ciki. Ɓangaren Safina ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba, kuma an narka dukiya daidai gwargwado. Da yake Hajiyan Safina ta san Jafar na da ƙani Ibrahim. Ko da 'yan jere suka kai mata rahoton sashi biyu ne a gidan. Daga ita har Safina sai suka yi tsammanin na Ibrahim ne. Don ba a jima ba da mami ta taɓa yi mata maganar shi ma Ibrahim ana shirin kai masa kuɗin aure. Shigar Jafar ɗakin babu jimawa Safina ta yaye mayafin jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, ya zauna a bakin gado ya sakar mata murmushi. Kyakkyawa, kin yi kyau, cike da kisa Safina ta sunkuyar da kai ƙasa tana murmushi. Hira Jafar ya ɗan ja ta da shi sannan ya shiga toilet ya watsa ruwa.
Bayan ya fito ya yi musu masauki a ƙasan kafet. Da kansa ya riƙo hannun Safina ya zaunar da ita lokaci ɗaya. Zamansa da Uwani ya faɗo masa a ranar da ya dawo daga Sudan. Wani abu ya ji ya tsaye masa a rai, ya haɗiyi yawu mai ɗaci. Safina ta yi mamakin ganin yadda Jafar ya ɗauki tsokar nama amma ya lula duniyar tunani. Baby ta furta tana girgiza ƙafarsa. Murmushi ya sakar mata sannan ya kai mata baki. Karɓa ta yi ita ma ta ɗauka ta fara bashi. Sai da suka ci suka yi kat sannan Jafar ya umarce ta da ta ɗauro alwala. Duk da zuciyarta na ɗarɗar amma wani irin farin ciki take ji yana ratsa ta. Bayan sun yi da sallah ya jima yana yi masa addu'a sannan suka shafa. Abubuwa da dama idan Jafar ya aiwatar wa Safina rayuwarsa da uwan shi take faɗo mishi. Haka ne ya sa ko a lokacin da yake tarawa da Safina cikin suɓutar baki yake ambatar sunan Uwani. Ba ƙaramin kaduwa Safina ta yi ba jin Jafar na ambatar sunan wata mace ba ita ba. Jafar ko yana neman mata ne ban sani ba. Kai ko kaɗan mu'amalarsa ba ta yi kama da na masu neman mata ba. Safina ta raya a ranta. Ko kuma dai na yi masa ko kuma da yi masa magana ne? Ta sake tambayar kanta. Tana cikin wannan nazarin Jafar ya riƙo hannunta ya taimaka mata ta gyara jikinta. Tana son tambayarsa amma zuciyarta na waswasi don haka ta rabu da shi. Ta fara narkewa tana shagwaɓe masa. Bakin ƙoƙarinsa Jafar ya ba wa Safina kulawa sai dai sam ba haka ta yi tsammani daga gare shi ba. Ba a yadda suka zuba soyayya ta yi tsammanin zai nuna mata kulawa fiye da haka ba. Ko da Jafar bai faɗa mata ba, ta san tabbas yana cikin damuwa domin wani lokacin tsakar dare za ta farka ta ga ya zuba uban tagumi. Amma idan ta tambaye shi wani lokacin sai dai ya ce mata aiki ne ya masa yawa ko ya ce mata wani kes ne yake caza masa kai a wajen aiki. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.